Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Sa'id Abubakar, ina ɗauke da ci gaban littafin Ruhul Haq kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ɓangaren Alhaji kuwa, tun da yaronsa ya kira ya faɗa masa su Hajiya sun je gurin har sun fidda wasu ne, ya ce sai ya kashe su don ba zai yarda a tona masa asiri ba Hajiya da ɗiyarsu ɗaya da ta saura. Ita kuwa Hajiya suna baro gun ta ce wa ‘yarta maza ta shirya su kama hanya su tafi Kaduna gidan yayarta. Ta ce za ta yi wa su Umma na magana su tafi tare. Bayan ta zo ne suka ce ba za su iya tafiya su bar ni ba tunda ban dawo daga makaranta ba. Dole suka tafi suka bar su Umma cike da tashin hankali. Ko sun samu sun tsira ko ya akai ma ji a gaba. Gashi Fatima ta bashi lambar wayar su amma Fafur ta ƙi shiga. Gashi ba wanda ya san gidan yayar tata da ke Kaduna balle a je, domin inda su shari'ar za ta fi sauƙi don za su ba da shaida. Kwanci tashi har an cika kwana 3 su Amnur sun dawo daga karatu. Murna gun mutan gida ba a magana. Bayan sun nutsu an sha hira sun ci sun sha, sai suka tambayi mamansu me ya sami yayansu. Don sun ga walwalarsa ba kamar da ba. Sun lura kamar ma yaƙe kawai yake. Mami ta ba su duk labarin abin da ke faruwa, ta nuna musu jarida. Cikin tashin hankali suke kallon fuskar wadda ake zargin. Amira ta yi ƙarfin halin cewa, "Mami, ƙawarmu ce a secondary, Fatima Muhammad, wadda kika ce mun dame ki da labarinta." Mami ta zara ido tana kallon su. "Ita ce daman? Ikon Allah." Haka suka yi ta jimami. Ita kuwa Nuriya kuka kawai take. Ta kuma ci alwashin ta yayin nata samun duk rahoto akan Alhaji, tunda daman jarida ta karanta, kuma Mami ta goya mata baya. Haka ma Amira, don suna son Fatima, halinta na burge su, gashi an ce saura 4 days a fara shari'ar. Bayan barista ya dawo ne suke nuna alhininsu kan abin, sannan suka nuna masa za su taimaka masa su ma ganin ƙawar tasu ta kuɓuta daga wannan al'amari. Sannan suka roƙi yayin nasu za su bi shi. Haka kuwa aka yi, da suka je Fatima ta sha mamakin ganin sa, ashe ƙannensa ne. Shi ya sa farko ta yi wa fuskar kallon sani, ashe dan suna kama ne. Suka yi mata jaje sannan suka ce ta dage da addu'ar Allah ya ba su sa'a a al'amarin. Sannan suka ce in tana da lambar Alhaji ta ba su. Da yake tana kanta sai ta gaya musu. Bayan sun fito, Amira ta dubi yayin nata da murmushi sannan ta ce, "Yaya, mu yi sauri mu koma gida, za mu fita ni da Nur don yau aikinmu zai fara. Da zafi-zafi akan daki ƙarfe, wanda mu samu yayarmu ta fito lafiya." Ta ƙarasa zancen cike da tsokana, sarai ya gane inda ta dosa amma ya basar. Ita kuwa Nuriya ta bushe da dariya ta ce, "Ai kam dai." Shi dai ya yi musu banza don ya ga suna neman mai da shi kakansu. Suna komawa gida suka buɗe WhatsApp ko za su ga ana yi da namba. Aiko cikin sa'a suka ga status ɗinsa an sa CEO of Excellent Hotel, Excellent Car Company. Ai bata san lokacin da daɗi ya kama ta ba don ta san abin zai masu sauƙi. Don haka ta yi wa Nur bayani ta ce su tafi hotel ɗin yanzun nan. Suka faɗa wa Mami, ta yi masa addu'a sannan suka fice. Suna zuwa suka je gun cin abinci, suka sa aka kawo musu lemu kawai, shi ma don kar su zauna haka ne. Suna ta ganin shige da ficen kowa, can Amira ta miƙe ta ce, "Nur, taho." Suka fita suka nufi cikin hotel ɗin. Ashe ita ta hango wani ne kamar Alhajin don ta ga hotonsa a intanet a CEO of Excellent. Don haka ta ce wa Nur su bi su. Suna zuwa suka laɓe. Amira ta yi saurin bin bayan su inda Nur ta ci gaba da tsayawa a nan. Amira na bin su tana laɓewa har ta ga inda za su shiga. Nan da nan cewa Nur text akan ta nemi a bata ɗaki mai number 57 domin su suna 59. Don haka ta fito daga inda take ɓoye ta je gurin da za ka biya a baka ɗaki. Ta nuna musu inda take so. Farko za su yi gaddama amma sai ta ninka musu kuɗin ɗakin. Take suka karɓa suna rawar jiki. Suka yi mata gargaɗin ta kula don kusa da ɗakin da oga yake mitin ne, kuma ba sa son shishshige. Ta yi godiya ta ce za ta kiyaye. Nan da nan ta haye benen ta samu Amira na jiranta. Take suka yi sauri suka shiga ciki. Suna shiga Nur ta kwashe yadda suka yi ta faɗa ma Amira. Amira ta ce, "Yauwa sis, gwanda da kika ninka musu kuɗin, da yanzu ba su ba mu ba." Suka yanke shawarar sanar da yaya Ruhul Haq abin da ake ciki.
Ya kuwa ji daɗi ainun, sannan ya yi musu addu'ar samun nasara. Sannan suka kira mami suka faɗa mata, sannan suka roƙi alfarmar za su zauna a nan har sai sun ga abin da ya ture mazubuzu naɗi. Ta yi na'am da bayanin su saboda sun mata bayanin cewa su fa waɗannan mutanen suna da lura da mutum, za su iya sa musu ido don ganin ba bincike suke ba. Don haka al'amarin sai da taka tsantsan. Amnur yara masu hazaƙa, don haka suka fara shirya komansu da nutsuwa. Washe gari da yamma suka ga shigowarsu ta ƙofa. Don haka Amira ta ce plan 1 zai fara aiki an jima kaɗan. Aiko ba a yi 20 minutes ba sai ta ga alamar za a fito, don haka cikin hanzari da shiri ta kimtsa. Har ya fito sannan ya fita a hankali tana yin dab da matattakala kuwa sai gashi ya juyo cikin hanzari da sake sauri haɗe da yin kamar bata gan shi ba suka yi clash ta bangaje shi. Take takardun hannunsa suka tarwatse. A ruɗe ta ɗaga tana kallon sa, shi ma ita yake kallo, don haka ta fara bashi haƙuri tana tattara takardun. Amma cikin hikima ta sa ƙafa ta tura wata wallet can ƙasa. Gogon naka bai lura ba, don haka ya haɗe rai ya karɓa. Don haka ya yi ciki a gaggauce, ita kuma ta yi ƙasa don ɗaukar abin da ta jefa. Ai tana sauka ta dawo da sauri tana kiran bawan Allah, bawan Allah, sai ya juyo. Ta ce wannan ko taka ce, don na ga kai ne abinka suka zube. Cikin mamakin yadda ta dawo masa da wallet ɗin domin kuɗin da aka bashi na wata na wata yana ciki da pictures ɗinsa da sauransu. Don haka ya mata godiya, wannan karin ba laifi ya sakar mata fuska. Fatanta Allah ya sa haƙarta ta cimma ruwa, don ita kanta ta san ta haɗu ko dai ko da bata yi kwalliya ba. Balle kuma ta yi ‘yar kaɗan ta masu aji mai ɗaukar hankali. Har zai wuce ta yi saurin shan gabansa ta ce baka ji ba. Ya tsaya sururu yana kallonta ta ci gaba. Don Allah ya sunanka? Kuma ina in ba damuwa ka bani numban ka so that mu zama friends. Ya yi shiru sannan daga bisani ya ce suna dai sunana Muhammad, amma ban jin za ki iya abota da ni domin abota da ni hatsari ne. Ta yi saurin cewa Allah sarki mai babban suna, ni kuma sunana Ummi Zee. Amma me yasa abota da kai ta zama hatsari? Ya yi shiru cikin tunanin wannan wace irin yarinya ce mai ɗan banzan surutu da rashin kamun kai. Gashi jiransa ake amma ta tsaida shi da magana. Ya tabbatar da ta san waye shi ko kaɗan ba za ta yi gigin raɓarsa ba. Wata dabara ta faɗo masa ya kalle ta ya ce nice name, amma don Allah kin ga wancan abin? Ya yi mata pointing wani gini da ake hangowa ya ce mata ko ta san ina, ya ce mata ko ta san ina ne, ai sai ta juya ta hau bayani. Juyawar da za ta yi ta ga har ya shiga ɗakin su. A ranta ta ce lallai ka raina min hankali, amma a juri zuwa rafi wata ran zai fidda ruwa. Ta juya ita ma ta koma nasu ɗakin. Tana shiga Nur ke tambayar ta ko an dace. Amira ta ce saura ƙiris a dace da yardar Allah. Yanzu dai mu ci abinci mu yi waya da yaya mu ji yaya zancen zuwan su Kaduna don gano mama da ɗiyarta. Kin ga in dai an same su komai zai tafi mana daidai insha Allah. Ta ƙara da cewa Nur ya zama fa dole mu yi taka tsantsan da mutanen nan don da dukkan alamu ƙwararru ne, za su iya sa mana ido a duk shige da ficen mu. Don haka dole mu kiyaye. Nur ta nisa ta ce haka ne kam sis, Allah ya shige mana gaba. Ya kuma kare mu tunda da zuciya ɗaya za mu yi saboda taimako. Na san insha Allahu mu za mu yi nasara. Bayan sun kammala cin abinci ne suka kira yayan nasu. A lokacin yana tare da Abdul sun kama hanyar Kaduna. An samu adres ɗin gidan ne da taimakon direban su sakamakon Hajiya kan aike shi. Ya ɗaga ya shaida musu suna hanya, suka yi musu fatan sauka lafiya, sannan shi ma ya ƙara jaddada musu su kula. Suka yi sallama bayan sun ce a gaida musu da yaya Abdul. Sun isa Kaduna lafiya, sai dai cikin rashin sa'a Hajiya bata zo nan ba. Matar ta ce ko waya rabon da su yi kusan sati 2 kenan saboda yanzu in ta kira ma ba ta samu. Alhajin ma tasa ta daina shiga. Shi ya sa ta yi tunanin ba sa gari. Hankalin su Ruhul ya tashi domin murna ta koma ciki. Yanzu abin tambaya shine ina Hajiya suka shiga. Gashi an ce ta taho gurinta. Hankalinta ya matuƙar tashi tana addu'ar Allah ya sa lafiya take duk inda suka shiga. Haka su Ruhul suka dawo gwiwa duk a sake. To, gobe za a shiga court. Gashi har yanzu Amira, Ummi Zee ba sa wani good time da mutumin nata duk da shishshigi da take masa. Don haka yau ta sha alwashin sai ya yarda da ita ya saurare ta. Ta lura Sauran members ɗin nasu ba su fiye zama a nan ba. Shi ɗin dai koyaushe a nan yake, don haka direct ta nufi inda ta san ya fi zama, wato lambu. Farko da ta je bai ƙaraso ba, amma bata fi minti 5 ba ta hango shi, take ta fara kuka ta durƙushe a ƙasa tana kiran wayyo Allah cikina. Ai ko yana ganin haka ya ji hankalinsa ya yi mugun tashi. Farko kamar ya basar, amma sai ya kasa, ya saurin kai hannu zai ɗago ta sai ya kasa don ya san bai kamata ba, tunda ita ɗin ba muharramarsa ba ce. Don haka ya tsuguna saitinta yana mata sannu, ya ƙara da cewa ki koma ɗakin ki mana, tashi sannu kin ji? Ta ce masa duba waya ta ka kira min sis ɗina ta zo min da magani na in sha zai daina. Mantawa ne ban sako da shi ba. Ya yi saurin dialing sis ya faɗa mata saƙon ‘yar uwarta. Ai ita ma sai ta ruɗe tana cewa ga ta nan o su Amir an iya lo. Nan da nan Nur ta sauko da wani kwalin magani da suka zub da maganin suka tsiyaye juice a ciki mai kalar maganin da komai. Tana ƙarasowa ta yi sallama sannan ta ɗaga ta. Tana ba ta maganin tana mata sannu. Ta ɗan jingina ta da jikinta sannan ta yi masa godiya. Shi kam kallon su kawai yake domin kamar sa ta yi yawa. Bambancin su ɗaya ta fi ɗaya haske. Ya ce mata ba damuwa, yi wa kai ne. Ke ya sunanki? Ya tambaya. Ai daɗi kamar zai kar Amira ya shigo hannu. Don haka Nur ta ce ai ita sunanta Nina. Sai ya ɗan saki jiki kaɗan da su kafin daga bisani Amira ta farka daga barcin munafurcin da ta yi. Ta tashi so weak tana kiran sunan Allah. Nan da nan ya dawo da hankalin gunta. Yana mata sannu haɗe da fatan cikin ya daina mata ciwo. Ta ce da sauƙi, ta kalli Nur ta ce Nina ba ni ruwa please. Bayan ta bata, ta tashi ta ce bari ta gyara musu ɗaki. Ta bar su Muhammad kuwa ya dawo da hankalinsa kanta yana daɗe mata sannu. Nan da nan ta ware, in ka ga yadda suke hira sai ka rantse sun shekara da sanin juna. Domin yanzu ya yarda da ita, iya bincikensa a kanta bai ga alamar munafurci a gunta ba. Dan yana lura da duk takunsu, yanzu da ya gane ba matsala, shi ma yau ya yi niyyar sakar mata jiki su yi fira. Rashin sani ya fi dare duhu. Haka aka sha hira tsakanin Amira da Muhammad, daga baya suka yi sallama kowa ya je ya kwanta. Amira da Nuriya kam zuciyarsu cike da tunanin yadda shari'ar za ta kaya gobe. Haka suka yi ta tattauna abin har suka yi bacci. Washe gari da safe su Yaya Ruhu suka tashi da shirin fara yin shari'a. Don haka kowanne daga cikinsu ya nemi taimakon addu'a daga iyayensa. Duk suka yi musu fatan alkhairi sannan suka tafi. Amnur suka yi wa yayan nasu waya tare da fatan Allah ya sa a shiga a sa'a. Yaya Abdul ya ce Ruhul bani mutuniyar mu gaisa. Nur kenan yake nufi domin shi kam Allah ya haɗa jininsa da ita. Don haka ya bashi suka gaisa har da Amira. Kana suka yi musu fatan alkhairi da samun nasara. Assalamu alaikum warahmatullah.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, mai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe.
Na gane na kuskure, na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.